في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبع نهجهم ووالاهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Amma ba ‘yan uwa, alhamdulillahi, mun gode Allah Maɗaukakin sarki da ya nuna mana wannan yini, kuma muna roƙonsa ya karɓi ayyukanmu duk da muka yi a kwanakin da suka wuce da kuma wanda muka yi a wannan yini ɗin, kuma ya gafarta mana kurakuranmu wanda muka yi a baya da wanda muka yi yau ɗin duk baki ɗaya, domin alfarman wannan wata, alfarman wannan Alƙur'ani, alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu Na'am.
Ubangiji a jiya mun gaya mana, ya yi mana bayani cewa mu ji tsoron musibar da idan wani ya jawo ta kai shiru, to tana iya ta zo ta shafe ka. Kaman gobara ce ta tashi a gidan maƙocinka, kana gani ka ce ba za ka taimaka a kashe ba, to ba makawa za ta shigo gidanka. Duk fitinoni da suke aukuwa da musibai ba sa zuwa haka kawai, mun yi bayani. Dole akwai abin da yake jawo su na aikin da ɗan adam ya yi, wanda shine dalilin zuwan wa'annan fitinu da wa'annan bala'i. A jiya mun gaya mana kaɗan cewa da Najeriya nan ba haka take ba.
No.
Ta fi kowanne ƙasashe a ƙasashen Turai ɗin ma da kuma American da ko'ina ma, kaɗan ne inda suka kai Najeriya arziki. Ƙasashen Larabawan kanta kaɗan ne inda suka kai Najeriya arziki, in akwai ma. Kwanciyar hankali, nutsuwa, samun abinan wadatuwa, babu kamar Najeriya. Shi yasa kowa yana so ya zo Najeriya a wancan lokaci. Amma me aikin mutanen Najeriya a wancan lokaci? Mun faɗa. Aikinsu karatun Kur'ani ne, salatin Annabi, zikiri, tasbihi, karanta Ashafa da La'ilul Hairati da sauransu. Shine aikin mutanen Najeriya. Rijiya kanta a nan Maiduguri, lokacin muna noma a nan gonan Shehi, ba ma sa guga mu jawo ruwa, haka muke ibo ruwa a rijiya da hannunmu, saboda ruwan yana kusa. Saboda haka duk abin da ka shuka a nan Najeriya komai zai fito, kayan daɗi da menene.
Amma me ya zo ya lalata? Halayenmu da ɗabi'unmu da ayyukanmu marasa kyau. Shi ya zo ya kore wa'annan abubuwa duk suka tafi. Sai Allah ya cire albarka a duk abin da muke da shi, sai Allah ya zare albarka, ya zama bai shi da albarka. Shi yasa muka shiga wa'annan halaye da abubuwan da muke ciki. To Ubangiji yana tunawa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce musu: wazkuru, ku tuna, iz antum qalilan, yayin da kuke ku ‘yan kaɗan a Maka, ba ku da yawa, kuna tsoron a zo a kakkashe ku ko a danne ku. Annabi ya muku izini, kuka yi hijira na farko zuwa Habasha. Aka ce muku a komai, mutanen Makka duk sun musulunta, kuka sake dawowa. Kuka zo kuka samu ba haka ba, kuka sake hijira na biyu zuwa Habasha. Shi ma aka ce muku mutanen Makka duk sun musulunta, kuka sake dawowa. Kuka zo kuka samu ba haka ba. Daga baya Allah ya muku izini, kuka yi ƙaura zuwa Madina, inda a nan Ubangiji ya ba ku ƙarfi. Ya ce iz antum qalilun mustad'afun, kuna ku kaɗan kuma masu rauni, fil ardi, a cikin ƙasar Maka. Tahafuna, kuna tsoron, an yatahattafakum nasu, cewa mutane su fauce ku, ai su kama ku, su kakkashe ku, su ji muku ciwo. Fa'awakum, ya tara ku zuwa ƙasar Madina. Wa ayyadakum, ya ƙarfafe ku, bi nasrihi, da taimakonsa, alal kufari, a bisa kafirai, yawmu Badrin, ranan Badar, yayin da ya ƙarfafe ku da mala'iku 5,000 suka zo suka taimake ku. Duk sanda musulmai suka ji tsoron Allah, suka riƙe addini da gaskiya, suka riƙe addini da gaskiya, to Allah zai zama yana tare da su kuma zai taimake su. Amma duk sanda musulmai suka zama musulmai ne a baki, ba a aikace ba, inda har ba a bambanta musulmi da wanda ba musulmi ba, sai an tambaya kai musulmi ne? In har kaga ana tambayan kai musulmi ne, abu lamari ya ɓaci. Ai bai kamata a tambaya kai musulmi ba ne, ya kamata daga ganinka a san cewa kai musulmi ne. Ta yaya? Ba wai ta barin gemu buzuzun ba, ai dan wanda ba musulmi ba ma yana barin gemu. A'a, ba haka ba, ta mu'amalanka, ta mu'amalanka kyakkyawa, da kyakkyawan mu'amalanka ya ce kai wannan duk yadda aka yi musulmi ne. Kamar yadda wannan musulman nan halinta da ɗabi'arta ya sa a Amerika mutane da yawa suka musulunta saboda halinta kawai. Ana ba da kisa wai kar ka bari wai a ce wai me sunanka, sannan a ce a sunanka Muhammadu. Ai akwai wanda da yawa yanzu akwai Mustapha ma ba musulmi ba, akwai Aliyu ma ba musulmi ba, akwai Sa'idu ma ba musulmi ba. Suna baya nuna musulunci, amma ɗabi'u da halayenka da ayyukanka su nuna kai ne musulmi. Ba wai shiga masallaci ake nufi a nan ba. Akwai abubuwan da musulunci ya ce ka yi, ya zama da mutum ya ganka. Yanzu kamar misali yaron da ake ta maganansa a nan Kano, wanda ya tsinci miliyan ko nawa ne, ko miliyan 4 ne ake faɗa ko, wanda wani ya manta a Keke NAPEP nashi, ya je ga uwarsa, uwarsa ta ce duk yanda za a yi mutumin nan zai dawo. Suka mayarwa mutumin nan, ana ta magana a kai. Aka tambaye shi me yasa bai ɗauki kuɗin nan ba, ya ce addininsa ya hana shi, ba kuɗinsa ba ne. To kaga wannan ya nuna shi musulmi ne cikakke. Abinda ba naka ba musulunci ya ce kar ka taɓa, to kar ka taɓa shi. Abinda Islam ya ce maka kar ka yi, to kar ka yi. Ko kana aiki a wani hotel ko a wani banki Ko a wani ma'aikata, ko a wani gari, ko kuma kai tsintuwa ma, sai ka tsinci miliyan 10 a bakin kwalta. Wani watakil ya ajiye ya manta, ya zo ya tafi, ko a tasha ko kuma a gindin bishiya ko abin nan, sai ka zo ka buɗe ka gani. Me zai faru? To sai ka ce, kai, wannan duk yanda za a mai kuɗin nan zai dawo. Sai ka zauna kana jiransa har ya dawo ka bashi. To wannan kai ne musulmi cikakke. Kamar yadda ake ba da kisan mutumin nan wanda Shehu Tijjani radiyallahu anhu, a zamaninsa wani mutum ne aka bashi amanan dinare 1000. Dinare 1000 aka bashi, wani abokinsa ya bashi ajiya. Sai ya sa dinare 1000 nan aljihunsa, sai ya tafi kasuwa. Da ya tafi kasuwa, a hanyar kasuwar sai dinare 1000 nan ya faɗi. Da ya je hanya, ya duba hanya, ya duba hanya, duk bai samu kuɗin nan ba. Ashe shi kuma akwai wani bawan Allah ya zo wucewa, ya ga wata jaka, ya buɗe, sai ya ga dinare 1000 a cikinta. Yake ciki. Sai ya fitar masa da jakan, ya ce, ko wannan irin ta ne? Sai ya ce kamar ita ce. Ya ce, to buɗe ka gani. Ya buɗe, ya fitar, ya ƙirga dinare 1000 cikakke a ciki. To shi wannan mai kuɗin da aka tsinci kuɗinsa, saboda farin ciki, sai ya ce wannan mutumin wanda ya tsinci kuɗin, wallahi na rantse, idan kai ba ɗan aljanna ba ne, matata sakakkiya ce. Suka rabu, shi wannan ya tafiyansa, shi ma wannan ya tafi. Bayan ya je gida ya nutsu, hankalinsa ya kwanta, sai ya fara tunani, to shi ba annabi ba ne, shi ba wahayi aka yi masa ba, kuma ba lahira aka je ba, ya aka yi ya san wannan ɗan aljanna ne har ya rantse? To saboda haka yanzu me hukuncin aurensa? Me hukuncin aurensa? To sai ya shiga tambayan malamai. Malamai duka sai suka ba da fatawa cewa aurensa ya mutu, bai da aure. Sai suka ce ba shi da aure. To sai suka ga Shehu Tijjani yana zuwa, sai suka ce, amma ka je ka tambayi wancan ko yana da wani fatawa da zai gaya maka. Inda ilimin Shehu Tijjani yake kenan, da tsananin fahimtansa ga Ƙur'ani. Shi mutumin nan sai ya zo ya gaya masa, ya tambaye shi, gashi, gashi, gashi. Sai Shehu Tijjani ya ce masa, aurenka yana nan, ba abin da ya samu aurenka.
Allahu akbar.
Sai ya koma wajen wayancan malamai, da ya gaya musu abin da Shehu Tijjani ya faɗa, sai suka ce, a'a, Shehu Tijjani ya faɗi ba gaskiya ba. Saboda haka sai suka ɗunguma suka je wajen sarki, suka gaya masa. Lokacin sarkin ana ce da shi Maulaya Suleiman. Suka ce masa, gashi abin da Shehu Tijjani ya yi fatawa, a ina ya gani, ya zai ba da fatawan cewa wannan ɗan aljanna ne, mutuwa ya yi ko wahayi aka yi masa? Saboda haka Maulaya Suleiman ya sa aka kira Shehu Tijjani, ya ce ga abin da malamai suke faɗa. Me suka faɗa? Ya ce gashi, gashi, gashi. Sai ce, eh, ɗan aljanna ne, kuma ba ni na faɗa ba, Ƙur'ani ne ya faɗa. Sai suka ce, a ina Ƙur'ani ya faɗa? Ya ce Allah yana cewa a cikin Ƙur'ani, wa amma man khafa maqama rabbihi fa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'wa. Ko Allah bai faɗi haka ba? Ya ce to wanne tsoron Allah ne ya wuce mutum ya tsinci dinare 1000 ba wanda yake ganinsa in ba Allah ba, ya zauna yana jiran mai shi don ya zo ya bashi? Ya ce in wannan bai zama mai tsoron Allah ba, to ba mai tsoron Allah duk duniyan nan. In kuma wannan ya zama mai tsoron Allah, to aljanna ta tabbata gare shi da faɗan Ƙur'ani. To ka gani, to shine halinka a nan. To kaga wannan me ya tabbatar masa da tsoron Allah? Halinsa da aikinsa. To ba wai a ringa tambayan ka kai musulmi, in ka ga ana tambaya kai musulmi ne, to ya kamata ka je ka gyara kanka. Akwai wani abu kurakure a tare da kai wanda har ya sa ba a gane cewa kai musulmi ne ko ba musulmi ba. Ubangiji ya ce, Wa ayyadakum, ya ƙarfafe ku, bi nasrihi, da taimakonsa a Badar akan kafirai. Wa razaqakum, ya arzikta ku, min at-tayyibat, daga halal na ganima, yayin da da haram ce akan al'ummai duk su ci, ku ya halitta muku shi. La'allakum tashkurun, dan cewa ku za ku gode wa Allah a bisa wannan ni'iman nasa. Ya ayyuhal lazina amanu, ya ku wa'annan da kuka yi imani da Allah da manzansa da ranar tashin alƙiyama, in ji Allah, la tahunullah, kar ku ha'inci Allah wa rasulahu, da manzansa. Ya za ku yi ku ha'inci Allah? Shine suka ce kar ku bar wato aikata abin da ya wajabta a kanku. Duk abin da Ubangiji ya wajabta a kanku, in ka bashi to kaman ka ha'inci Allah ne. Ka ce kai musulmi ne, Allah ya ce ka yi sallah, kuma ya ce ka yi ta a cikin lokaci, sai ba za ka yi sallah ba, ko kuma za ka yi ta amma lokacin da ka ga dama, ko kuma za ka yi ta amma ba za ka cika rukunanta kamar yadda ya faɗa ba. Duk wannan ha'inci ne. Allah ya ce ka riƙe amana, kar ka ci amana. Wanda ya amince da kai na daga ‘yan uwanka ko kuma abokananka ko yayunka ko babanka ko malaminka ko kuma shugabanka a wajen aiki, ko da ba musulmi ba ne, to kar ka ci amanansa. Kar ka ci a ai kafiri ne, don na ci amanansa ba komai. Riƙe amana ɗin aiki ne da Allah ya ce ka yi, saboda haka in ka ci amana ɗin ka ha'inci Allah ne. Shi yasa Ubangiji ana ya ce kar mu ha'inci Allah wa rasulahu. Ya za mu ha'inci manzansa? Shine shi kuma mu bar yin sunnoninsa. To an ce wannan sunna ne na manzo Allah, sai ka ce ba za ka yi ba, ko kuma ka ƙi, to ka ha'inci manzo Allah. Ai in an ce sunnan manzo Allah ne, ka yi ƙoƙari iya ƙoƙarinka ka zo da abin da za ka iya na daga sunnonin manzo Allah. Kar ku canja ta. Yanzu da yawa mutane suna canja abubuwa yanda suke so, su yi shi yanda suke so bisa son zuciyansu. To wannan ma ha'inci ne ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ka canja sunnansa ka ƙi, ko ka canja bisa abin da shi ya ce a yi ka ƙi, to wannan aka ce hiɗabi ne fa ga mumine tun daga zamanin manzan Allah har zuwa tashin alkiyama. Ba wai kawai sahabban manzan Allah ba ne, har kai yanzu da kake nan, da ma ɗanka da za ka haifa nan gaba, ƙur'ani yana magana da shi akan wannan, cewa kar ya ha'inci Allah kuma kar ya ha'inci manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa antum ta'lamun, ga alhalin ku kuna sani. Amma asalin wannan aya ta sauka ne akan kissan Lubaba, Abu Lubaba. Abu Lubaba a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya je ya zagaye Bani Quraiza. Bani Quraiza ƙabilu ne na Yahudawa da suke kusa da Madina. Suna cikin ƙabilu na Yahudawa wanda annabi ya shiga alkawari da su, kamar yadda na faɗa shekaran jiya waccan, akan ba za su yaƙi manza Allah ba, kuma ba za su taimaka wa maƙiya manza Allah su yaƙe shi ba. Kowa kuma zai zauna akan shari'arsa, su za su zauna akan attauransu, yayin da musulmai za su zauna akan hukuncin Kur'ani, yayin da nasara kuma za su zauna akan hukuncin Injila. To su aka yi alkawari da su akan haka, suka zo suka saba. Da suka saba, sai annabi ya zo ya kewaye su kwana 21, ma'ana sati 3 ya kewaye garin nasu, ba shiga ba fita. Abin da ya musu tsanani, suka ga ba mafita, sai suka nemi sulhu da manzo Allah. Sai manzo Allah ya ce musu to ba wani sulhun da za su yi, sai dai duk abin da Sa'ad bin Mu'az ya hukunta su yadda da shi. In sun yadda da wannan, duk abin da Sa'ad ɗan Mu'az ya hukunta sun yadda da shi, to shikenan za a yi sulhu, sai su zo Sa'ad ɗan Mu'az ya yi hukunci tsakaninsu da manzo Allah, kuma duk abin da ya yadda ya hukunta za su yadda da shi. Sai suka ce wa Annabi ya tura musu Abu Lubaba ya je su yi shawara da shi, saboda shi ‘ya'yansa da matansa da dukiyansa suna nan a Bani Ƙuraiza ɗin tare da su, kuma suna shawara da shi dama. Shi kuma musulmi ne, yana cikin sahabban manzo Allah. Saboda haka sai Annabi ya ce masa ya je. Da ya je sai suka tambaye shi, suka ce masa, mu yadda da hukuncin da Sa'ad bin Mu'az zai yi, duk abin da Sa'ad bin Mu'az ya hukunta mu yadda da shi? Suka tambaye shi haka. Sai musu ishara da hannunsa haka, ya ce to hukuncinsa fa yanka ne da wuƙa, in kun yadda wa na duk za a yanka ku ne, saboda haka kar ku yadda. Bai yi magana da bakinsa ba, da hannu ya nuna musu, ya yi haka kuma ya musu haka. Ya ce shi Abu Lubaban yake faɗa da kansa, ya ce wallahi bai gama wannan ishara ba sai da ya ji a ransa cewa ya ha'inci Allah kuma ya ha'inci manzan Allah. Ya ce ƙafarsa ba ta bar wajen ba sai da ya tabbatar cewa shi ha'ini ne, ya ha'inci Allah, ya ha'inci manzan Allah. Saboda haka da ya tashi sai bai komo wajen manzan Allah ba, sai ya wuce Madina straight, ya je cikin Madina. Da ya je Madina, ya je cikin masallaci, ya kunce rawaninsa, ya sa aka ɗaure shi da shi. Ya ce ba zai kunce kansa ba, kuma ba zai ci abinci ba, ba zai sha wani abun sha ba, har sai Allah ya karɓi tubansa, sai Allah ya yafe masa abin da ya yi nan, kuma sai manza Allah ya zo ya kunce shi da kansa, shi ba zai kunce kansa ba. Manza Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji labarin abin da ya yi, sai ya ce to da ya zo wajena da na roƙa masa Allah ya gafarta masa, kuma da Allah zai gafarta masa, amma tun da abin da ya yi kenan, to ni ba zan kunce shi ba sai Allah ya tuba, sai Allah ya karɓi tubansa ɗin kamar yadda ya faɗa. Sai da ya zauna sati ɗaya ba ci ba sha, har ya faɗi yana suma, sannan Allah ya yi wahayi cewa ya karɓi tubansa kamar yadda yake cikin Suratul Tauba. To ya karɓi tubansa, sai ce shi ba zai kunce kansa ba sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya kunce kansa. Aka ce Annabi ya zo ya kunce shi. A wata ruwaya kuma aka ce Sayyida Fatima ita ta zo ta kunce shi. Da ta zo ta kunce shi, sai ya ce aini na ce ba zan kunce kaina ba, kuma ba wanda zai kunce ni sai Annabi. Sai Annabi ya ce Fatimatu bid'atun minni, ai Fatima yanki ne daga jikina, duk wanda ya bata mata rai to ni ya bata wa rai, duk kuma abin da ta yi ni na yi kenan. Ma'ana duk abin da Sayyida Fatima ta yi, manza Allah ne ya yi. Kuma saboda haka tunda ta kunce shi, manza Allah ya kunce shi kenan. To Ubangiji ya ce musu wa'alamu, ku yi sani ku muminai, annama amwalukum, cewa dukiyoyinku, wa auladukum, da ‘'ya'yayenku, fitinatun, ai imtihani ne, jarrabawa ne daga Allah, don ya gane wanda zai bi shi da wanda zai zaɓi dukiyansa da iyalinsa akan Allah. Allah ya baka dukiya, ya baka ‘ya'ya, ya baka mata, sai shi to amma ka zaɓa tsakanin shi da ‘ya'yanka, shi da dukiyanka, shi da me, shi da matanka. To idan ka zaɓi Allah, to ka samu kowane abu. Amma in ka zaɓi ‘ya'yanka akan matanka, akan Allah, ko ka zaɓi matanka akan Allah, ko ka zaɓi dukiyanka akan Allah, ka yi asara kuma imaninka bai cika ba. Irin wannan ne sai na Umar In ba ku manta ba, ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce, "Ya Rasulallah, ina son ka fiye da kowa da komai, sai dai raina da take ƙirjina da iyayena." Ya ce, "Har yanzu ya Umar, imaninka bai cika ba." Ya ce, "Ya Rasulallah, ina son ka fiye da kowa da komai, har iyayena, har raina da take tsakanin ƙirjina." Ya ce, "To yanzu tukun Umar, imaninka ya cika." To in ka ga dukiyanka da ‘ya'yanka da matanka ahabbu ilaikum min Allahi wa rasuli, to kasancewa baka da imani. In ka san ba za ka iya ba da dukiyanka saboda Allah ba, ba za ka iya ba da ‘ya'yanka da matanka saboda Allah ba, kamar yanda sai na Abubakar, in Annabi ya ce a kawo dukiya saboda jihadi ko saboda taimakon Allah, sai ya ɗauko dukiyansa duka ya kawo. In Annabi ya tambaye shi, "Ya Abubakar, me ka bar wa iyalinka?" Sai ce musu, "Na bar musu Allah da manzansa." Akan haka sai na Umar ya ce wata ran, "Yau sai na riga sai na Abubakar." Da Annabi ya ce a kawo dukiya za a je jihadi, sai ya raba dukiyansa biyu, ya kai wa Annabi rabi, ya bar wa iyalinsa rabi. Abubakar kuma da ya tashi sai ya kwashi duk dukiyansa ya kai wa Annabi. Sai Annabi ya tambayi Sayyidina Abubakar, "Me ka bar wa iyalinka?" Sai ya ce, "Ai na bar musu Allah da manzansa." "Kai kuma Umar fa, me ka bar wa iyalinka?" Ya ce, "Na bar musu kamar abin da na kawo." Sai na Umar ya ce, "Ba zan sake ma'ana musabaka da sai na Abubakar ba. Duk sanda ka nemi ka riga shi, sai ya riga ka, inda a cikin Allah ne." To ka duba matan da ɗanta, ‘ya'yanta guda biyu da mijinta duk suka tafi jihadi, dukkansu aka kashe su a wajen jihadi fi sabilillah, duk suka yi shahada. Annabi ya turo wani ya yi mata bushara cewa ‘ya'yanta da mijinta duk sun yi shahada. Da ya zo tana tambayansa, yana so ya gaya mata, ta ce, "Yaya manzan Allah?" Ta ce, manzan Allah, ya ce mata, "Manzan Allah yana nan lafiya yadda kike so, sai dai ɗanki wane ya yi shahada." Ta ce, "Yaya manzan Allah?" Ya sake ce mata, "Manzan Allah lafiyar shi kalau yadda kike so, sai ya ce sai dai ɗanki kuma wane shi ma ya yi shahada." Ta ce, "To yaya manzan Allah?" Ta ce, "Manzan Allah lafiyar shi kalau yadda kike so, sai dai mijinki, mai gidanki ya yi shahada." Ta ce, "Ai duk wani fitina bayan manzan Allah mai sauƙi ne." To wannan shine wanda suka zaɓi Allah da manzansu akan dukiya, akan ƴaƴa, akan mata. Sai kaga komai mai sauƙi ne akan manzan Allah. Sai kaga zaka iya ba da komai saboda Annabi. Zaka iya ba da gidanka, zaka iya ba da motanka, zaka iya ba da matanka, zaka iya ba da ƴaƴanka, zaka iya ba da duk abin da ka mallaka saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma saboda addinin Musulunci. To a lokacin imaninka ya cika. To shine Ubangiji a nan yake gaya mana cewa mu sani ‘ya'yanmu da matanmu da dukiyanmu duk fitina ne, imtihani ne Ubangiji ya ba mu su, ba wai wani jin daɗi ba ne. Dan duk abu ne da Allah zai tambaye ka kai. Wai ana cewa talauci ba daɗi, amma kuma ya fi daɗi a lahira. Bai da daɗi a duniya talauci, amma in kai haƙuri kai talaka, to ka fi jin daɗi a lahira. Me yasa? Saboda a lahira abu uku kawai za a tambaye ka. Abu uku kawai za a tambaye ka: kalman shahada, kai musulmi ne, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammad, ka faɗa, ka ce ka faɗa. Ce ka yi sallah, ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi azumi. Shikenan fa abin da za a tambaye ka. Ba za a tambaye ka zakka ba, Ka yi zakka, ba za a tambaye ka ka je haji ba, ba za a tambaye ka ka ba da sadaka ba, ka taimaki talakawa, ka re duk wannan ba za a tambaye ka ba kai. Sai a ce kawai tafi aljanna abinka. Yana da wahala a nan duniya, amma a lahira yana da daɗi. To amma shi kuma mai kuɗi idan ya yi abin da Allah ya ce da kuɗin a duniya, to shi da talakan duk ɗaya suke kuma a lahira. In ya zo ya yi ta sadaka da kuɗinsa, ya fitar da zakka, ya bayar, ya gina masallaci, ya gina asibiti, ya je asibiti, waɗanda suke kwance ba sa iya biyan kuɗin asibiti ya biya musu, waɗanda aka kama su ba da haƙƙinsu ba a fursuna na bashi ya biya. Sai ya zo lahira a tambaye shi ina ka samu kuɗi, ya ce ta halal. Cinikin mai kai yi? Noma na yi, kiwo na yi, contract na yi, ga abin da na yi na samu. Ina ka tafiyar da shi? Na gina masallatai, na ba da scholarship, na reni marayu, na ciyar da waɗanda ba su da shi. Na sace maza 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 je ka zauna kusa da manzo Allah. To waɗannan duka fitinu ne da imtihani. Wa anna Allah indahu ajrun azim, Allah akwai lada mai girma a wajensa, in ji Ubangiji. A ranar lahira shine aljanna zai ba wanda ya haƙuri. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم. وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.
To, Ubangiji ya ce, ya yi wallazi na amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah da manzansa da ranar tashin alƙiyama. In ka imani Allah yana nan, ka imani shi ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu Alaihi wasallam, kuma ka imani shi ya saukar masa da Ƙur'ani, kuma ka imani akwai tashin alƙiyama, ka imani akwai hisabi, ka imani akwai aljanna, ka imani kuma akwai wuta, akwai siraɗi. To Ubangiji da kai yake wannan magana. Wanda ya imani da wayannan abubuwa da muka ambata, to da shi Allah yake magana. Ubangiji yana ce masa, in tattaqullaha, in har fa kuka ji tsoron Allah fil amana ce, cikin amana da aka baku, kuka kiyaye ta. Mutum ne ya yadda da kai, ya amince da kai, ko kun rubuta ko ba ku rubuta ba, tsakaninku dai akwai Allah, kai dai musulmi ne. Mutum ya yadda da kai, ya zo ya ce maka, wani eh, zan yi tafiya, amma ina da kuɗi a waje kaza na ajiye, ko kuma a ga kuɗi na ka ajiye mini, in na je na dawo zan zo in karɓa. To kaga a nan a ƙa'ida na shari'a ya kamata ku rubuta. In kuma shi ya yarda da kai bai rubuta ba, to kai ya kamata bayan ya tafi ka zauna ka rubuta. Saboda me? Saboda abu biyu. Saboda na ɗaya, kai baka mallaki ransa ba, kuma shi bai mallaki ranka ba. A tafiyan nan ko zai dawo baka sani ba, ko kuma shi zai dawo amma kai zai same ka baka sani ba.
Allah akbar.
To dole wannan amana ka kiyaye ta, ka ajiye ta, ka rubuta ta, ka ajiye. Saboda me? In ya dawo, Allah ya sa ya raya shi, kai ma ya raya ka, kuma ya kiyaye shi, ya kiyaye ka, ya zo ka ɗauko amanan sannan ka bashi.
In kuma Allah ya karɓi ransa bai dawo ba, yana da magada, to ka ɗauki amanan nan ka kai wa magadansa, ka ce to babanku ko ɗan uwanku ko kuma mijinku ya bar amana a hannuna kafin ya tafi, ga amanan da ya bari, saboda haka gata, ba wani shaida tsakaninmu da shi sai Allah, sai ni da na rubuta. To wannan in ka yi haka ka ajiye amana. Aka ce fa amana tana da wuya. In na zo yanzu misali sai na kawo maka bandar ɗin 50,000, ‘yan 500 500, ko kuma 100,000, ‘yan ɗari, ‘yan dubu ɗaya, dubu ɗaya na baka, na ce wani ajiye min wannan, zan zo bayan kwana 5 in karɓa. Sai ka karɓa. Da ka karɓa, sai bayan kwana 10 sai na dawo don ka bani 100,000 da na baka, sai ka kawo mun ‘yan 500 500 guda biyu, ka ce mun ga 100,000. To kai ba amini ba ne a shari'a, don ka canja. Ka ga dai ka bashi dubunsa 100 ko, amma tun da baka bashi abin da ya baka ba, to kai ba amini ba ne a shari'ar musulunci. In kuma a rufe ya baka abin, a cikin envelope, an yi silin nashi, an sa abubuwa an rufe, a gabansa baka ce masa wani eh ba zan karɓi abunkan nan ba sai ka buɗe na gani, baka gaya masa haka ba, sai da ka bari sai ya tafi sai ka buɗe ka gani, to kai ba amintacce ba ne. In har kana so ka gani, to a gabansa ne za ka ce masa wane buɗe abun nan in gani, in san meye a ciki kafin in karɓa. To sai ya buɗe maka ka gani, amma bayan ya tafi tukun ka buɗe, to in ya ce ka cinye masa wani abu daga ciki ma, shari'a kai za ta kama, kuma maganarsa shari'a za ta ɗauka, don za a ce don me ka buɗe baya nan. To shi yasa Ubangiji ya ce idan kun ji tsoron Allah akan riƙe amana kuka kare ta, kuka kare ta, to Allah zai yi muku, wato zai ba ku lada mai yawa. Yana daga cikin mutane ukun nan wanda annabi ya ba mu labari, wanda ya riƙe amana, wanda wani ya zo ya masa kiwo akan zai ba shi akuya guda biyu, zai biya shi haƙƙinsa. Mutumin nan bai karɓi akuyan nan ba ya tafi. Akuyoyin nan suka hayyafa, suka ta haihuwa, suka ta haihuwa, har suka zama garke-garke da yawa. Mutumin nan bai dawo ba sai bayan shekaru da dama. Sai ya zo wajen mutumin nan, sai ya ce masa, na zo in karɓi ladan aikin da na yi maka. Ya ce, ka tuna ni? Ni ne wane? Ya ce, eh, na tuna ka. Ni ne wanda ne maka aiki muka yi ladan zaka bani ladan akuya da bunsuru da akuya. Ya ce, eh, ƙwarai kuwa mun yi da kai haka. Ya ce, to shine na zo in karɓi ladan aiki na. Sai ce, to zo mu je. Sai ya nuna masa garke ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10. Ya ce, wannan duk naka ne. Ya ce, ba'a za ka yi mini daga na ce ka biya ni haƙƙina? Shi ne ce, a ba ba'a ba ne. Akuyarka da na ware maka na ladarka da baka karɓa ba, ita ta haifi waɗannan garkunan duka. Saboda haka ba haƙƙina ba ne, duk naka ne, ka kora abinka ka tafi. Shi kuma ya sa hannu ya kora duk garke 10 nan ya tafi da su. To kaga wannan ya riƙe amana. To haka musulmi ya kamata ya zama. Idan mun yi jingi da kai cewa za ka bani 100,000 in ne maka aiki, sai ka ware 100,000 nan, ban zo ba, sai ka ɗauki 100,000 nan sai ka dinga juya ta. To a shari'ance, a kissan annabi da ya ba mu nan, duk abin da ka samu a 100,000 nan ba naka ba ne, nawa ne.
Ya kamata ranar da na zo neman 100,000 na, ba wai 100,000 kawai za ka bani ba, duk abin da 100,000 ta haifa za ka tattara ka bani, ko miliyan nawa ne, in kai mai amana ne, in kai kuma mai tsoron Allah ne.
Allahu Akbar.
To shine Ubangiji ya ce, in har kun ji tsoron Allah, yaj'al lakum furqanan, zai shiryar da ku, zai sanya shiriya gare ku. Zai sanya shiriya, ma'ana haske a gare ku a cikin zuciyanku, wanda za ku ringa rarrabe tsakanin gaskiya da ƙarya. Duk sanda ka ji tsoron Allah, to Allah zai sanya wani haske a cikin zuciyanka, wanda hasken nan shine zai ringa bambanta maka tsakanin ƙarya da gaskiya, kuma shine zai ringa bambanta maka tsakanin shiriya da ɓata. To wannan haske baya samuwa sai da tsoron Allah. Ya za ka yi ka ji tsoron Allah? Shehinanmu suna cewa in kana so ka ringa jin tsoron Allah, to ka ringa ganin kullum kai kana gaban Allah, tunda ba wani labulen da zai kare ka ya zama Allah baya ganin ka. Ba wani labule da zai kare ka ya zama Allah baya ganin ka. Kaman bawan Allah nan da ya zo yake cewa to yana so Allah ya, shi ba zai iya daina saƙo ba kuma, amma ya zo wajen wani malami ne yana cewa to shi ba zai iya daina saƙo ba gaskiya, amma yana so ya zai yi kuma Allah ya dinga yafe masa. Ya ce to abu biyu ne shi zai gaya masa, in yayi to saƙo ba zai cuce shi ba, in ya so ya je saƙon da ya ga dama, saƙo ba zai cuce shi ba. Ya ce to menene? Ya ce to in ka yi niyan ka saɓi Allah, to kar ka saɓe shi akan ƙasan da shi ya yi, ka je ƙasan da ba Allah ne ya yi ba, ka saɓi Allah a wajen. Ya ce to akwai ƙasan da ba Allah ne ya yi ba? Ya ce to ya za ka saɓe shi akan ƙasarsa kuma? Ya ce na biyu kuma, ka je inda baya ganinka, inda ka tabbatar Allah baya ganinka a wajen, to ka saɓe shi a wajen. Kaga tunda baya ganinka, ba wani laifin da zai kama ka da shi. Ya ce a ina ne Allah baya ganinsa? Ai ba inda Allah baya ganin shi. Ya ce to ya za ka yi ka saɓe shi yana ganinka, ko kunyansa ba za ka ji ba? In babanka ne, za ka saɓe shi babanka a gaban idonsa, ai za ka ji kunyansa ko? Ya ce to na uku, kar ka ci abin da Allah ya halitta yayin da za ka saɓe shi. Duk abin da Allah ne ya halicce shi kar ka ci, sai dai ka yi naka abin daban ko kuma abin da wani ya halitta daban ba Allah ba. Ka ce to a ina zai samu wannan abin da ba Allah ne ya halitta ba? To ka gani a nan duk sanda musulmi yake so ya saƙo, ya duba ya gani, shin ya ci amanan Allah ko bai ci ba? Allah ya yi masa ƙafa, Allah ne ya yi masa ciki, Allah ne ya yi masa hannu, Allah ya yi masa ido, Allah ya yi masa faraji. Kuma shi Allah nan ya ce ga abin da yake so, inda yake so ya sa hannu, ga inda yake so farajinsa kar ya shiga, ga inda yake so farajinsa ya shiga, ga abin da baya so bakinsa ya ci, ga abin da yake so bakinsa ya ci. Sai ya zo duk abin da Allah ya ce kar ya cin nan yana ci, inda Allah ya ce kar ya jan nan yana zuwa, inda Allah ya ce kar ya abin da Allah ya ce kar ya taɓan nan yana taɓawa. To ya zama ha'ini ko bai zama ba? Ya riƙe amanan Allah ko bai riƙe ba? Wannan yana jin tsoron Allah ko baya ji? To ta haka za ka yi wa kanka hukunci, ta nan za ka san kai mai tsoron Allah ne ko kuma baka tsoron Allah. Baka buƙatar wani malami ya maka bayanin kanka. Wannan shine ma'auninka. Sai ka auna ka gani kana jin tsoron Allah ko baka ji. Wa yukaffira ankum, idan kun ji tsoronsa ɗin zai ba ku haske da zai shiryar da ku.
Kuma zai kankare ankum gabarinku sayyi'atikum, ƙananan laifi da kuka yi duk. Aka ce idan ka yi laifi sai Allah ya rufe maka asiri, ba wanda ya gani, ba wanda ya sani, to kai shiru da bakinka. Kar ka je kana gaya wa mutane, ai jiya na yi kaza, jiyan nan na sha kaza, jiya na kwanta da kaza, ko kuma jiyan nan. To Allah ya rufa maka asiri, kai ka tuna wa kanka asiri. Tunda ka tona wa kanka asiri kuwa, Allah ba zai barka ba, a lahira sai ya maka azaba akan wannan laifin da kai. Amma kaman yanda ya rufa maka asirin nan, ba wanda ya san kayi laifin nan, in dai ba haƙƙin wani ɗan uwanka musulmi ne ko kuma ɗan adam ba ne da ya shafe ka, haƙƙi ne tsakaninka da shi, to a take da ka ce astaghfirullah, zai yafe maka, zai kankare maka wannan zunubin, kuma ba zai ambace ka da shi ba a ranar lahira. A ranar tashi alƙiyama ba wanda zai san kayi wannan laifin. Zai rufe maka asiri a lahira kamar yadda ya rufe maka shi a nan duniya. Amma idan ka je shi cikin abokananka don ka burge su, kana ce ai jiya da muka samu aljihun wani muka yanke a tasha, ko wani muka damfare shi, ko kuma muka kashe wani, ko kuma muka yi zina da wata, ko kuma muka yi luwaɗi da wane da wane, to shi kenan ka jawo kanka bala'i, ka jawo kanka tonan asiri. Sai Allah a nan duniyan ma ya bayyana asirinka tukuna kafin zuwa lahiran. A nan duniya ma sai kowa ya san kai mazinaci ne, sai kowa ya san kai ɗan giya ne, sai kuma kowa ya san kai ɗan sane ne, ko kuma sai kowa ya san kai ɗan fashi ne. Ba za ka mutu ba sai kowa ya sani, tunda kai da kanka ka tona wa kanka asiri. To shi yasa Ubangiji ya ce idan ka yi ji tsoronsa, to yukaffira ankum sayyi'atikum, zai kankare muku, zai suturce muku, zai lulluɓe muku wa'annan laifuffukan naku. Wa yaghfir lakum, kuma zai kauda ganinsa akan manyan laifuffuka da kuka yi da kuka tuba. A lahira ba zai ce wane yayi kaza yayi kaza ba, sai ya nuna wa mutane a lahira a tashin kiyama ce kai babban mutum ne, kai waliyi ne, kai mai ibada ne, kai mai kusanci ne, kuma kai ka san laifin da kai, amma sai Allah ya rufe ya sa ka aljanna tare da mutanen kirki. To wa'annan duka ana samun sa ne da tsoron Allah. Alaman tsoron Allah shine kaga ka tuna Allah kai kadai, babu kowa a tare da kai cikin dare, kaga hawaye sun zubo a idanunka don tuna wasu laifuffuka da kai, amma Allah ya rufe maka asiri. Don tuna wasu laifuffuka da kai da Allah zai cire rigan suturan da ya sanya maka nan, ba wanda zai siye ka kwabo, mutanen anguwanku duk za su watse su barka, amma ya rufe maka asiri. In ka fito sai a ringa cewa alhaji wane, malam wane, Allah ya rufa maka asiri. Hawayenka ya zubo, ka tashi ka yi alwala cikin dare, ka yi nafila. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah baya ƙona idanun da ta yi hawaye cikin dare saboda tsoron Allah.
Allah.
Duk idanun da ta yi kuka ita kaɗai saboda tsoron Allah cikin dare, to wannan ido Allah baya ƙona ta da wutan jahannama. Ana so idan dare yayi, gari yayi tsit, kowa ya kwanta, kai ka tashi, ce ya Ubangiji, ka san halina, ka san sirrina, ka san aikina, ka san abin da na gabatar, ya Ubangiji ka rufa min asiri. Allah, na tuba. Ka nemi gafaran Allah, kai kuka, ka zubar da hawaye, ka koma ga Allah. To wannan bawa shine bawan da Allah yake so, shine bawan da Allah yake so, shine bawan da ba zai ɗaga hannunsa ya roƙi Allah, Allah ya mai da hannunsa baya ba. Duk sanda ya ɗaga hannunsa ya roƙi Allah, Allah zai amsa masa. Ubangiji yana cewa Wallahu zu fadlin azim, Ubangiji ma'abocin falala ne mai yawa, mai yawa. Falala bambancinta da lada. Lada an ce duk aiki ɗaya in kai, Allah zai baka lada 1 zuwa 10 zuwa 100 zuwa 600 zuwa 700. Wannan shine ake lada, ma'ana jinga kenan. Kamar ka kira kafinta ko ka kira lebura ko ka kira manoma, ku yi jinga da su cewa za su nome maka gonanka, ko kuma ka kira mai kiwo ka ce zai yi maka kiwo duk yini za ka ba shi kaza, ko kuma manomi ka ce a yini za ka ba su ₦1,000, ko kuma magini ka ce za ka ba shi ₦700, ko kafinta. To wannan shi ake kira lada. Falala kuma mutum ne gashi nan ka ɗauke shi yana maka gini akan yini, tun da safe ƙarfe 7 zai zo, ba zai tashi ba sai ƙarfe 5 na yamma, za ka ba shi ₦1,000. Wani kuma yana nan yana wannan ginin, a halin yana wannan ginin wani kuma zai zo ya ce maka ni baƙo ne, ko kuma ɗan uwanka ne, ya ce ina neman taimako, sai ka ɗauko 5,000 ka bashi. To sunan wannan 5,000 da ka ɗauka ka bashi fadala, don shi ba abin da ya maka, ka bashi ne daga falalanka. To akwai abin da Allah zai ba mu ladan ayyukanmu, akwai abin da kuma yake ba mu falala ba don aikinmu ba. To wannan shi yasa Ubangiji ya tuna mana, ya ce yana da falala masu yawa. Ubangiji yana da falala masu yawa. To a nan annabi, bayan Ubangiji ya tuna wa muminai irin ni'ima da ya musu da falala da ya musu da baiwa, sai ya zo yana tuna wa Annabi Muhammadu shi kuma ni'iman da ya masa. Ya ce wa iz, ai ma'ana wazkur ya Muhammad, ka tuna ya kai Annabi Muhammadu, iz yamkuru bika alladhina kafaru, yayin da waɗannan da suka kafirce suke makirci gare ka, suke yin mitin a Darun Nadawa a Makka, suka kira mitin na dukkan ƙabilun Makka, suka zo suka yi shawara da daddare, suna cewa me za su yi wa Annabi Muhammadu, suna cewa me suka ce? Liyasbituka, su kulle ka ne, su hana ka fita, su ɗaure ka a cikin gida, su hana ka fita, ko kuma au yaktuluka, ko kuma su kashe ka ne, ko kuma a'a, in ba za su kashe ka ba, au yukhrijuka, ko su fitar da kai daga Maka, su kore ka, su fitar da kai daga Maka. Suna wannan shawara, aka ce sai shaidan ya shigo, ya yi shiga na Larabawan Najadu. Shi yasa ake cewa, kake jin Hausa suna cewa tsohon Najidu ɗin nan, kaji sun ce tsohon Najidu, wato shaidan kenan. Wato saboda shaidan shine ya yi shigan mutanen Najad, ya zo Darun Nadwa inda ake mitin a yanda za a yi da Annabi a wannan rana. Duk da suka gama magana sai ya ce to shi yana da shawara. Suka ce meye shawaransa? Suka ce dattijo daga ina yake? Sai ya ce daga Najadu yake, daga Najad yake. To suka ce me shawaransa? Ya ce shawara su ɗauki saurayi daga kowanne ƙabila, kowanne ƙabila ta ba da saurayi ɗaya, a ba su takwabi, kowanne ƙabila a ba shi takwabi, su je su ga baki ɗayansu su samu Annabi yana kwance a kan shimfiɗansa, su yi masa bugun mutum ɗaya. To idan jininsa ya watsu a ƙabilu, to Banu Hashim da Banu Muttalib za su rasa wa za su yaƙa a cikinsu, saboda haka sai dai su nemi a biya su diya. Kaga shaidan ne ya ba su wannan shawara, sai suka yadda. Sai suka ce to abinda za su yi, ba zuwa za su yi su same shi ba yana kwance, za su bari sai ya fito sallan asuba da yake fita, sai su yi masa wannan bugun mutum ɗaya ɗin da suka shirya gaba ɗaya, sai su yi masa wannan bugu ɗin kamar yadda suka tsara ɗin.
Da suka yadda akan haka, sai Allah ya aiko mala'ika Jibril ya gaya wa annabi abin da kafiran Makka suka shirya. Ya gaya masa cewa ya umarci Sayyidina Ali ya kwanta a kan shimfiɗansa. Kuma shine sai annabi ya ba da amanan duk mutanen Makka, amanonin da suke kasan duk da suna wato gaba da manzo Allah fa, kafiran Makka, amma amanunsu annabi suke zuwa su bawa, sun san abinsu ba zai bata ba. Saboda haka sai su zo su bashi ajiya. Saboda haka da zai yi tafiya hijira din, sai kira Sayyidina Ali, ya ce ya kwanta akan shimfiɗansa, kuma ya tattara wannan amanun duk ya bashi: wannan kayan wane ne, wannan kayan wane ne, wannan kayan wane ne, wannan kayan wane ne, gobe duk da safe ka je ka babba su. Sannan ya fita da daddaren, da asuba ɗin, yana karanta waja'alna min bayna aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yabsirun. Ya tofa musu, duk gashi idan su a buɗe, amma duk suna bacci. Duk idan su kaman suna ganin shi fa ƙuru-ƙuru, suna leƙa sai su ga sai na Ali a kwance, sai su ci ai yana bacci, gashi na kwance akan shi faɗa, sai su zo su tsaya, amma kuma suna bacci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ebi ƙasa da hannunsa mai albarka duk ya zuba musu a kansu, a kansu, a kansu, a kansu. Ya je ya samu sayyidina Abubakar a gidansa, ya ce masa a ce yana sallama. Sayyidina Abubakar ya fito, ya ce Allah ya masa umarni da ya hijira. Sayyidina Abubakar ya ce to suhuba ne? Ya ce eh, suhuba, Allah ya ce ka aboce ni. Ya yi farin ciki, suka fita a wannan dare. To wannan kissa ce Allah yake ba mu labarinta a wannan lokaci a cikin wannan. Ubangiji ya ce wallahu hairul makirin. Ubangiji shine mafi sani da makircin da abin da suke shirya na makirci. Duk abin da suka shirya sai ya koma kansu. Sai da asuba sai wani ya dawo daga farautansa, sai ya zo ya same su suna tsaye, hantsi ya fito. Ku me kuke a nan? Sai ce muna jiran Muhammadu ne ya fito, gashi nan a kwance. Ya ce a'a, Muhammadu tun yaushe ni na haɗu da shi da Abubakar sun yi haka, gashi nan duk ya fito ya zuba muku ƙasa a kanku ya fita. Kowa ya taɓa kansa sai ya ji ƙasa. Duk wanda annabi ya zuba masa ƙasan nan sai da aka kashe shi a gazwatu Badar. Yana cikin waɗanda aka kashe a cikin gazwatu Badar. To Allah ya rufa mana asiri. Allah ya sa muna cikin waɗanda za su riƙe amana, amanan Allah. Muna cikin waɗanda za su riƙe amanan manzan Allah. Muna cikin waɗanda za su riƙe amanan bayin Allah. Allah ya kare mu daga cin amana na zahiri da na baɗini a koyaushe. Allah kuma ya taimaki musulmai duk inda suke. ‘Yan uwanmu Falasɗinawa da suke cikin wahala, Allah ya fitar da su daga wahalar da suke ciki. Allah ya kare su daga dukkan wani bala'i da fitina. Allah ya tsare su, Allah ya kawo musu mafita daga cikin wannan wahala da suke ciki. Duk ƙasashen musulmai da suke cikin damuwa, kamar Iraq, Iran, da kuma Sham, da kuma Sudan, da duk ƙasashen musulmai, to Allah ya fitar da su daga cikin wahalan da suke ciki. Allah ya kawo musu haɗin kai. Ƙasashenmu na musulmai na nan yammacin Afirka da muke cikin damuwa mu ma, duk Allah ya fitar da mu daga cikin wannan wahalhalu. Tun daga Najeriya, abin da ya haɗa da Nijar da Mali da Burkina Faso da Senegal da ko'ina, Allah ya kawo mana ɗauki, ya kawo mana haɗin kai, kawo mana soyayya. Wannan bala'i, wannan fitina, wannan zage-zage, wannan bala'i da Allah ya jarabe mu da shi, Allah ya ɗauke mana shi. Alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aminci da muka san Najeriya da shi da Nijar da sauran ƙasashenmu duka, Allah ya dawo mana da shi. Imani da muka san mutanenmu da shi, Allah ya sake dasa mana imanin nan a cikin zuciyoyinmu. Son halal da kiyaye halal da muka san mutanenmu da shi, Allah ya sanya wannan abun a cikin zuciyarmu har yanzu. Allah ya ba mu shugabanni na gari. Allah koyaushe ya zaɓa mana shugabanni na gari. Waɗanda ya ba mu yanzu kuma, Allah ya sanya imani a cikin zuciyarsu, Ya sa tausayi a cikin zuciyansu. Allah ya sa shiriya a cikin zuciyansu. Allah ya sa su zama alheri ne ga al'ummansu. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya fitar da kofi da hasada da kuma zina da luwaɗi da maɗugo da duk wani bala'i a ƙasanmu Najeriya. Allah ya saukar da alheri a ƙasanmu Najeriya. Allah ya saka shehinanmu da alheri. Waɗanda suke da rai daga cikinsu, Allah ya ƙara musu lafiya, ya ƙara musu hasken ilimi, ya ƙara musu albarka. Waɗanda suka riga mu daga cikinsu kuma, Allah ya ƙara musu kusanci da manzo Allah. Allah ya ƙara musu ɗaukaka. Allah ya ƙara musu ɗaukaka a cikin hadaran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
آمين يا رب العالمين. آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
الحمد لله.